A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allahu, kamar yadda muka saba a wannan rana mai albarka, ita ma za mu ɗauki wani ciwo wanda yake addabar iyayenmu ‘ya'ya maza. Wannan ciwo ana kiran shi da prostate enlargement ko kuma a samu prostate blockage, wanda ƙwayoyin cuta na bacteria suke haifar da ainihin abin da yake haifar da su, wanda ake kiran shi da prostatitis. Mu sani cewa wannan rashin lafiya ta prostatitis wanda take haifar da prostate enlargement ko kuma prostate blockage suna da bambanci. Mu sani cewa prostate enlargement, wato buɗewar mafitsara, mutum ya kasance sai an sa mata, ba zai iya controlling na fitsarinsa ba, sai an sa masa abin da ake kira da catheter, wato robar fitsari. Yana faruwa sakamakon ƙwayoyin cuta na ɓangaren bacteria infection. Sannan kuma akwai ciwon sanyi na cikin mara wanda ake kira gonorrhea, shi ma yana haifar da wannan rashin lafiya ta buɗewan mafitsara. Sannan abu na biyu, ɗan uwansa wanda ake kira da prostate blockage, wato kullewan mafitsara. Wannan yana faruwa shi ma sakamakon ƙwayoyin cuta da suke kama tantani na wannan hanya, su yi me? Su sakar da jijiyoyin, wanda nama na wannan guri yakan iya zuwa ya rufe hanyar mafitsara, ko kuma ya kasance an samu rashin daidaituwa na ruwayen hormones, musamman abin da ake kira da ɓangaren thyroid gland wanda yake wuyan mutum, wanda yake ɗauke da thyroxine T4 da kuma thyroxine T3, da ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren calcium da kuma iodine. Idan aka samu rikicewar wannan ruwa da kuma shigar ƙwayoyin cuta na bacteria, to ba wai iya prostate ba, dukkanin wani jikinka ma zai iya samun kumburi. Amma yanzu muna magana a abin da ya shafi ɓangaren prostatitis wanda yake haifar da prostate enlargement da kuma prostate blockage. To wa'innan su ne abubuwa wanda suke haifar da wannan rashin lafiya a taƙaice. A ɓangaren magani, idan ka samu prostate blockage, me za ka yi amfani da shi? Idan ka samu prostate enlargement, me za ka yi amfani da shi? To na farko dai, idan ka samu prostate blockage, wato kullewar mafitsara, na farko za ka nemi wani abu wanda ake kawo shi daga Indiya, ana kiran shi da me? Hantiti. Za ka same shi roba ɗaya, ka niƙe shi, ka samu sabara ɗinka aƙalla gwangwani 3, ka samu bagaruwar ƙasa gwangwani 2, sannan kuma ka samu habbatus sauda gwangwani 1, ka samu citta rabin gwangwani, ka haɗe wannan mahaɗan gabaki ɗaya, sai ka raba su gida biyu. Na farko rabi da ka raba, ka riƙa zuba shi, ka zuba shi a cikin zuma lita 1, ka kwaɓa shi. Da daddare in za a kwanta ka riƙa shan cokali 2. Sannan ɗaya rabin kuma ka bar shi a cikin mazubi mai kyau, da safe in ka ci abinci sai ka riƙa shan cokali 1 babba a cikin ruwan shayi. To insha Allahu wannan tumor ɗin ko kuma wannan ƙari da ya fito a wannan guri, a hankali a hankali zai riƙa me? Zai riƙa narkewa. Sannan kuma idan mutum ya sami yanayin kansa a ɓangaren wannan buɗewan mafitsara, to wannan shi ne yake da ɗan wahalar sha'ani a wani lokacin. Shi kuma za ka samu mahaɗan kayan sanyi ka riƙa amfani da su. Na farko za ka samu abin da ake kira da raihan, ka niƙa ta ka ware gwangwani 2, garin na'ana'a ka niƙa shi ka ware gwangwani 1, sannan kuma ka samu ita ma sabara gwangwani 1, abu uku kenan. Ka samu abin da ake kira da turare, shi kuma gwangwani 2, ka haɗe su guri guda, ka samu kanumfarinka rabin gwangwani ka niƙe su, ka samu lawashin albasa, shi ma ana saida shi a kasuwa, ka niƙe shi, ka samu gwangwani 2, sannan ka haɗe su guri guda, ka riƙa shan rabin cokali babba, wato table spoon, a cikin shayi ba madara da safe, da daddare ma ka riƙa yin wannan haɗi. To insha Allahu in dai ciwon ba wani ciwo ba kuma wani abu ne na daban ba, in Allah ya yarda wannan haɗin zai maka aiki a wannan ɓangarori guda biyu.
Ga dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko tambaya, sai kira mu a lambobin wayan mu, su ne 08090513512 ko kuma 09076709870. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.